Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan channel sun namu na Salinga Network. To a yau ma dai mun sake samun babban bako, wato Adamu Jaja, jakan sharhi, insha Allah rabbi. Duk da yake sun shigo ta'aziyya ne, amma a zan aiki na jarida in ka ga material ko ɗan yaya ne sai ka ɗan tsakuro. To shi yasa muka ce da Allah ya ɗan leƙo studio ko da a gurguje ne mu ɗan ainihin tattauna. Malam Adamu, barka da shigowa. An shigo lafiya.
Salinga, Barka da ƙoƙari.
Yaya haƙurinmu na rasuwan mahaifin Abubakar?
Wallahi alhamdulillah.
Da kuma biki da aka yi jiya Asabar na Dr. Mansur.
Ya gajiyan ku kuma?
To alhamdulillah, Allah ya bada lafiya.
To Allah ya ƙara zumunci.
A jiya muna hira da wa'insu a wurin wannan biki, sai dai suna cewa su gaskiya Sidira ta yi musu rana. Saboda a yanzu haka suna ci, suna sha, kuma suna taimaka ma waɗansu da Sidira. Sai na ce to bari in yi amfani da dama, me sirrin Sidira nan ne ana ci, ana ci, ana sha, har ana
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin, rahmatan fid dunya, rahmatan fil akhirah. Da farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya kaddara mana shigowa Kaduna domin ta'aziyya wa shi mahaifin oganmu, Oga Abubakar Sadiq mai rikicin kuɗi. Muna fata Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama. Iyayenmu da suka gabata da sauran musulmai, Allah ya gafarta musu. In namu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Sannan godiya ta musamman ga Salinga TV na tattaki da ta yi ta zo Zaria jiya domin karrama wato ɗaya daga cikinmu, wato CEO na Afraha, Dr. Mansur, domin samun ƙaruwa da ya na mata. Muna fata Allah ya ba su zama lafiya.
Amin.
Wayanda suka zo irin su CEO Oga Yusuf Gambo, Mai Safar, Oga Sufyan da su many CEOs dai, unlimited to mention. So muna ma kowa fata alheri, Allah shi ƙara zumunci. Imam Mahadi kuma shi ma ya kama hanyar Jos yanzu, muna fata Allah shi kai shi lafiya.
Amin ya hayyu.
So ga Imrana dama muna tare da su a nan studio. Su Talba Sarki tun daga Gombe da su Oga Anas na shi sarkin yaƙi ɗin, duk muna nan tare da su. Ina jin gobe za mu wuce Kano.
Masha Allah.
Ko su wuce Kano, daga nan su yi ziyara su wuce gida. Sai dai yanda Allah ya tsara. So wannan zumunci wato muna jin daɗin shi sosai, a haɗu a alheri kuma a ci gaba da tafiya a alheri. So alhamdulillah, muna ma pioneers da Sidranians na duniya gaba ɗaya murna da Allah ya tsince mu, ya zaɓe mu ba don wai iyawanmu ba, ya saka mu a wannan tafiya mai albarka, wanda kuma gashi har Salinga ya yi wani tambaya mai muhimmanci yanzu. Tambaya wato tambayar tana da farin ciki a ciki. Me yasa? Saboda cewa yayi ya ji wasu sun ce ko su yanzu Sidra ta biya su domin suna ci suna sha har suna taimako da makamancin haka. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce kawai ita wannan tambaya. Me yasa? Saboda a ce ka dalilinka an assasa ta kai ko ta waninka, ya zamana ku ne kuka haɗu kuka kawo wani abu har ya zamana al'umma za su yi faharin cewa suna cin abinci da wannan abun. To ka ga ai ba ƙaramin abun godiya ba ne ga Allah. To amsan da zan baka ko kuma amsan da zan bayar a dunƙule shine kusan duk wani bumburutu da ake yi, in dai bumburutu ne na wannan kwaya-kwai na Web3, to kusan Sidra ita take riƙe da bumburutu 80%. Kuma wannan bumburutu ɗin gaskiya, abin da ya sa har yanzu mu mentors ya kasance cewa ta riga ta kuɓuce mana ba za mu iya ba, saboda mahaukatan kuɗi ne a ciki. Of billions, ba miliyan na billions of saboda masu yin bumburutu a Afirka da duniya, Allah kaɗai ya san kuɗin da ake juyawa. Muna da source ba wai tun yanzu ba, manya-manyan duniya wanda Ba su samu sun yi Pi ba, ba su yi Sidra ba. Yanzu hankalinsu ya dawo kai, kuma sun ware mahaukatan kuɗi suna siye suna siyarwa. Ai suna siye suna jibgewa. Shi kuma talaka an matse shi da yunwa, talauci, ba yi da source, kuma yana da wannan kaya. To wani sai ya ga gwamma ya ɗiba ya siyar ya iya ya yi buƙatuwarsa. Me yake da suna, saboda ba da alternatives. To shi yasa za ka ga kusan ba ma wai jiya kai da ka ji ba, yawanci talakawa da suke wannan abun a wannan gaɓar suke. Kuma wannan abun ne ya sa muka hango cewa Salinga ya yi kamfani, Talba ya yi kamfani, wane ya yi kamfani. Saboda at least idan mutum yana da Sidra guda 500, for instance, ya yi mining ɗinsu, ga su available, sai ya yi investment a kamfanin Salinga guda 50, can ya sa guda 50, can ya sa guda 50, sai ƙaddara ya sa wata rana wani jarabawa ya faɗo mai, sai ya cire 350 ya cinye, sai ya tattara ya siyar ya cinye. So kar ya manta fa wancan investment ɗin da ya yi, in Allah ya tsallakar da Salinga TV, za a ba shi token na Salinga TV, kuma sannan zai iya juya su su dawo Sidra. Ha?
Haka ne.
Sannan kuma best thing out of it shine 10% ake bashi. Saboda wato Sidra, abin da ya sa muke matuƙar son su, sun san muna cikin talauci, sun san ana zaluntar mu. To shi yasa suke bin duk wani hanya da za su kawo wani abu wanda ya wahala ɗin nan duk tsiya wata rana sai ya amfana da abu. Shi yasa za ka ga yanzu wasu suna kukan authenticator. Ni ma na zama victims jiya, wani one of the abin nan account ɗin ya fita.
Subhanallah.
Ni ƙoƙarin in shiga kuma ya ƙi shiga. Amma kuma da daɗi ba daɗi. Daɗinsa ko shine da wahala yanzu ka leƙa wani group ka ga ana tallan account.
An wuce wannan babu.
Saboda menene? Sun kawo security da in mutum ya saci Gmail ɗinka ya zama sai dai cikakken mugu ya rasa ka rasa. Amma in ba haka nan ba, yanzu in mutum ya sa authenticator a Gmail ɗin shi, ko mutum ya sata Gmail ɗin, to sun yi blocking ta yadda zai shigo ta Gmail ɗin. Ka fahimce ni? Sannan kuma yanzu fuska. Eh, shi yasa wajen liveness ɗin nan za ka ga ana ta turowa a group ya yi failing ko? Eh, ya yi failing. Akwai kuma there is many method da ake amfani da shi da sauransu. Yanzu mun kai wani gaɓa ne ba za a dinga faɗin abubuwa saboda wasu sukan yi amfani da shi, sukan yi amfani da advantage ɗin, kuma sai su koma suna abin da bai kamata ba. Kamar cloning da muka ce mutane su yi, mun yi ne, yanzu yana taimakon mu.
Sosai.
Amma ka ga wasu sun duk wani abu mai kyau za ka ga wani zai amfani da shi ta hanya mara kyau. Amma dai alhamdulillah kusan at least kamfanoninmu na ƙasar Hausa da investment ɗin da ake yi a ƙasar Hausa, yanzu fa ka duba, jiya nake ganin Salinga tana da kusan 35,000.
Eh, jiya kake magana kace jiya jiya nan aka buɗe amma har abin Eh.
Ka gane? So har ma kake cewa wai don ma ba
Dan ban gaskiya ba na tallatawa. Inda ina tallatawa da ya fi haka.
Eh, to lallai.
Dan wani yanzu sai yanzu kila da muke program wani zai ce, "Ah, to ai ni ban ma san Salinga yana da abin nan ba." Ka gani?
A to gaskiya Salinga ka dinga duk wani update ɗinka da screen ka dinga sawa so that mutanenmu da suke nesa su sani. Ka san me yake nufi da wannan 35,000 ɗin? It means wannan 35,000 ɗin na Sidra. Ka fahimce ni? Da ya tafi Turai ko ya tafi wani ko wani ya siya capitalist ya jibge shi kaɗai. To yanzu Salinga TV ya riƙe ma al'umma. Nan gaba zai amfane su, zai amfani Salinga, zai amfani community.
Za su ga amfanin shi, yes.
Oga Abubakar Sadiq mai rikicin kuɗi ya samu Sidra guda 800,000 da wani abu.
Sosai.
It means wannan 800,000 ɗin da fa ba Sadiq ma ya kwanta ba za mu iya ba.
Kila Eh, kuma ba zai dawo ba.
Da ƙila ya tafi. A ya tafi kenan.
Eh, ya tafi kenan har abada.
To amma in returns kuma Sadiq ma alhamdulillah duk wani sharaɗi mun cika mata, ta cika dam yanzu.
Masha
Ka ga an yi submitting ranar da aka yi launching, duk abin da aka baka fa 10% za ka samu. Wataƙila Sadiq ma ita kaɗai ta ishe ka a rayuwanka ba. So irin wayannan lissafe-lissafe muka yi ta ƙoƙari Al'ummar mu su gane. To yanzu dama an riga an gane, tunda Allah ya sa mun zama mabuɗi
na alkhairi.
Na alheri. Domin da Afraha da Nurul Haq da su Safar da Jakan Sharhi sun yi failing, Salinga zai ce a ni wala ba sa a sa ba.
To da Sosai.
Ko ba ga wani?
Sosai kuwa.
To sai Allah ya yi nufa aka abin nan. To tsakani ga Allah, kusan in a nutshell, ba wai sai na buɗe ma sirrin gaba ɗaya ba ko na buɗe muku. A'a, kawai ya ishe ka amsa. 80% na bumburutu da ake yi a duniya yanzu Sidra ke riƙe da ita. To ko